Aure ko masifa, aure ko masifa, na tsani aure, wallahi na tsani aure, wallahi na tsane shi. Shi yayi da ba za ki ƙara zagin uwata ba, ba za ki ƙara gani na ba, ba za ki ƙara gani na ba. Na zo Kano, kuma daga Kanon ma gaba na yi. Shi yasa da zan tafi in bar gidan ko sallama ban miki ba.
Ina neman alfarma a gun waɗanda suka isa da shi, waɗanda za su iya gaya mishi ya ji. Zaman aure muka yi, ko ba komai ka min abun alkhairi, na maka abun alkhairi. Zama yau da gobe dole an kyautata wa juna. An yi zaman daɗi, an yi zaman rashin daɗi. Don Allah ina neman alfarma a gurin waɗanda suka isa su gaya mishi ya ji. Ni ba zan taɓa zagin shi ba, ba zan taɓa ci masa mutunci ba. To don Allah magana na ya tsaya a iya haka. Kada ka sake kafa kyamara a kaina ka yi magana na, ko kuma ka ce da ka tozarta ni. Zama muka yi da ƙauna, kuma zama muka yi na aure, ba zaman bariki ba. To don Allah in ci darajan zaman da muka yi da kai, zaman aure, kuma zaman da darajan wannan, kada ka sake fitowa ka yi magana a kaina. Don Allah, tun da ka ce ka tafi, ka tafi, ka bar ni. Allah Ubangiji ya kiyaye hanya, Allah ya baka sa'a, Allah kuma ya baka abin da kake nema. Amma don Allah banda zagi, banda cin mutunci, alfarma nake nema a gunka da waɗanda suka isa da kai su gaya maka. Maganan ya tsaya a iya haka. Ba na son zagi ko cin mutunci a cikin magana. Maganan ya tsaya a iya haka. Ba zan zage ka ba, ba zan ci maka mutunci ba, amma ya
Abin da zan sake gaya maka shine ka ji tsoron Allah.
Ka ji tsoron Allah, kama kanka faɗa. In ka ga laifina, kai ma ka dubi laifinka. Jama'a, in kun ga laifina, ku dubi laifin shi. Me laifin shi? In za ka shirya da ex naka, sai ka fito media? Kana da mata fa. Duk macen da take son ka dole ta yi kishi a kanka. Kishi halak ne ko a musulunci. Ɗauki tsohon bidiyon ka da nata na aure ka saka, dole in yi magana, ina matsayin matarka. Waɗanda ba su da aure ma suna faɗa a kan namiji a waje, bare ni matarka ta sunna? Ka ji tsoron Allah, aure ba abun wasa ba ne. Yanda ke so ta mai da kai aure saki. Ni ba zan ce komai ba. Iyakacin abun da na faɗa ya wadatar. Amma jama'a, ku yi haƙuri, ku min uzuri, na san ina da makiya, ina da masoya. Mutane, kar ku ga laifina, ƙaddara ce, jarabawa ce. Allah ya bani ikon cinye ta, jarabawa ce, jarabawan bata ƙare ba, shi yasa na dawo. Ƙaddara ce. In ka ma ƙaddaran wani dariya, baka san taka ƙaddaran ba. Baka san taka ƙaddaran ba. Allah ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe.
Barka da zuwa tashan labaran Arewa Hausa. Idan wannan ne zuwanka ko zuwanki na farko, kar dai a manta a daure a danna mana subscribe, sannan a yi liking da comment.
Shi yayi da ba za ki ƙara zagin uwata ba, ba za ki ƙara gani na ba, ba za ki ƙara gani na ba. Na zo Kano, kuma daga Kanon ma gaba na yi. Shi yasa da zan tafi in bar gidan ko sallama ban miki ba, ko sallama ban miki ba. Yau ranar Idi, amma ga baki ɗaya ba hayyaci na nake ba, saboda abu zagin mahaifiyata da ke wuni kina yi jiya jiya jiya, wuni kika kina zagin mahaifiyata. Shi yasa na tattaro yaro na, na tattaro Khalid muka banda tsawa da cin mutunci, da cin mutunci da tsawa. Kina matata, kina matan aure, amma babu wanda kike renawa, wanda kike kallon banza, ba wanda kike cima mutunci iri na. Aure ko masifa, aure ko masifa, na tsani aure, wallahi na tsani aure, wallahi na tsane shi. Gayan da na dawo yau, gayan da na dawo yau saboda aure, saboda wai ni dole sai na yi aure. Wallahi ba zan auren nan ba, wallahi ba zan ba, na fasa, na fasa, ba zan wannan auren ba. Jiya ga baki ɗaya ai kin ga ko abincin ki ba. Jama'a, wasu za su ce a kai baka da sirri, kana kawo sirri, wannan issue ne da za ku yi solving ɗinsa a gida. Umarin uwar sirrin, sirrin ya ci umarin uwar shi. Maryam Sanda, wacce ta kashe mijinta har lahira, sirrinsa shi ya ja masa. Da a ce yana da media a lokacin, ba kishi ba ne, ba ƙarfin kishi ba ne. To ni ƙarfin kishi ba zai sa a kashe ni ba. Yauwa, aure ba dole ba ne ba.
Aure ba dole bane ba, kawai shine shi sa na tattaro na gudo na taho Kano. Kuma Kanan ma da na taho, na taho da passport ɗina, yana ma ina ne. I got a long way to go in my life. Ba wani wadda za ta kashe ni saboda aure, wai saboda kishi. Durin uwar Sadiya, durin uwar ka, durin uwar waye Sadiya? Sadiya in Sadiya ma to Sadiya ma dole ta ganni ne. Yanzu da na zo Kanan nan ma, Sadiya ma ba za ta ganni ba, ba za ta ganni ba ma ita ma din. A passport dina, daga nan ma London zan yi. Yawwa, na riga na yi preparing abubuwan da on da Ali Jita. Zan je London, zan je. I'm a young guy, I'm famous at the same time. I'm under 30, 36 years still. Har yanzu shekara 40 ban ganta ba. Har yanzu ina ƙarƙashin shekara 36 a rayuwata. Ba zai yi wai saboda kishi, saboda mace, saboda wani wannan, wai saboda wata mace, wata macen kuma da ta ma wata da ita na kika fara sani na, ki ce wai zaki har ki dinga zagin uwata, har ki dinga zagin uwata. This is the very very last time. Ba za a ƙara wannan abun ba. Mahaifiyata ita ta lifting ɗina up na kai inda
G-Fresh ya haɗa ina shi ina shi ya gudu. Ma'ana ya bar garin Abuja, ya ce ko sallama bai yi wa matarsa ba, ya ɗauki yaron sa yana Kano. Kuma ya ce a Kanan ma ba wanda zai gan shi, daga Kanan ma gaba. Ga nan ya ɗaga passport yana cewa daga Kanan ma London ya nufa. So a daidai wannan gabai Malam Garba zai gane cewa magana da na faɗa cewa in ya rabu da yarinyar nan, a kaso 100 na rayuwarsa ya ruguje 65. A yanzu zai tantance haka. Matakin farko shine idan ka tafi London, ka ga dukiyarka za ka lalata fiye da yadda baka tunani. Kamun ka shawo kan kashe kuɗin da kake yi har ya zama wasu sun fara shigo ma, a nan za ka gane magana da nake gaya ma. A nan Najeriya kana yawo da motarka kowane babban gida, babban wajen show haka, duk inda ka je G-Fresh, G-Fresh, ana haba haba da kai, kana talloli, kana soki burutsanka, kuma ana baka kuɗi, ga masoya, ga live, ga sauransu. Idan ka tafi London, wake ta kai wa ya san ka? Abin da kake takama da shi ka ce a can ma za ka hau live, tsarin ba haka yake ba. Tunda ka aure yarinyar nan, ko irin gayyatar da hukuma a ce wani case ga yanan dai ana ta ɗauki ba daɗi da kai ba ai ba. Faɗa da kake a layi wanda wancan karan har an ga ka cire riga ko na neman dambe, yanzu ba ka yi. Aure ya sitarsa ka, arzikinka ya saitu, kana ta ƙiba, kana samun kuɗinka, kana samun alheranka. Ko ina ka je, irin zagin da ake mada da cin mutunci ko a cikin waya yanzu ba a yi. Kowa sai dai ka ja ce kana burge shi. Shin bari in baka sata amsa, ka taɓa ganin ɗan siyasa ya rabu da matarsa? Wani gwamna ka taɓa ganin an ce ya saki matarsa? So ai tunda dai suna tare da ita har yayi nasarori har ya zama gwamna, to ta zama wani ɓangare na nasarar shi. Ba ma wai mata ba, shi fa ɗan siyasa, bari in gaya ma, wanda aka yi gwagwarmaya da shi ma aka dinga yawo da shi har ya san wani elder ne, za ka ga suna tsoron sa rasa shi. Saboda me? Ai nasarorin duk tare ake. Sai dai ka ga shi ma ana mai promotion, ana tafiya tare da shi. To balle wannan matarka wadda musulunci ma ya ce da haka. So saboda haka haƙuri ake yi, ka gane ko? Kamar zuma ne, duk zaƙin zuma ba za ka je ka hau bishiya kawai ka ɗebo zuma ka ce kawai kai zaƙin za ka sha. Na farko sai kai mata biyayya, sai ka ɗaura kangi, sai ka ɗan sa kashin shanu da wani abu ta zo ta zauna, sai ka jira lokacin da za ta yi zuba zumai. Sannan kuma in ka je ɗiba sai ka sa hayaƙi, kuma duk da haka ƙila a samu wata ta harbe ka kamun ka sha zaƙin nan. So haka ne, bai yiwu mace ƙashin hagu ne na haƙarƙari a bankare yake, bai yiwu mace ta zama 100% irin mar'atu salaha da ake cewa, bai yiwu. Ko yanzu in ka ji an ce ai wancan mar'atu salaha ne, to ai alheranta ne suka rinjaya. Amma mar'atu salaha 100% irin yadda ake ba za ka samu ba, sai dai kai haƙuri da wasu abubuwan, in dai kuma alherin ya rinjaya nan ma kai haƙuri da shi, ka ji yanda suke. Amma a bidiyon ka kana cewa ma ka tsana aure, ka tsana aure, aure kaza kaza, baka ga komai ba fa cikin aure. Shari'a nawa ka taɓa yi a kotu? Idan da a ce ana fitowa ana faɗin wasu abubuwa na aure a yanar gizo, za ka ga kai baka ga fuskanci komai ba. Shari'o'i da kake kallo na aure nawa ne kai? Mu fa duk mun yi su mun gani, ba irin ɗauki ba daɗin da ba a yi da mu ba, kuma muke da gaskiya, muka yi haƙuri kuma ya saboda ya zama mana dole. Amma kai kawai iyakacin 'yan rigima ce ka ce ta zage ka, ba faɗa ga hannu ta kwaɗa mamadi ba. Ko da ka ba da misalin wani da matar shi ta kashe da wuƙa, ka ce kai ba za a kashe ka ba, waye dis an da sauransu. So Allah dai ya samu dace, amma ka riga ka aikata ganganci. Kuma abun tausayi da na ce kai abun tausayi ne, ku gane inda a ce G-Fresh yana da magabata mafaɗa wanda suka isa da shi, za su zaunar da shi, za su warware mai abun cikin sauƙi.
Kuma sannan za su sako da shi daga inda yake, kuma su ga mai illa inda yake so ya je, kuma su ga mai in yi haƙuri ga shi. Ita ma matar za a iya kiranta, kuma 'yan uwan G-Fresh ɗin, ba 'yan uwanta ba, magabatan shi, su zaunar da ita, su gaya mata, kuma ai haƙuri a je a ci gaba da rayuwa. Duka faɗin gidan ma'aurata haka ake, inda ake takun saƙa kenan. Ka gane, akwai ɗaya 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 inda suna zaune lafiya, faɗan ma isu isu bayi suke ba, balle wani ya sasanta su. Wasu kuma in sun yi faɗan ijunansu za su sasanta kansu. Wasu kuma in suka gaza sasanta kansu, to ɓangaren matan ma za su iya sasanta su, ko kuma ɓangaren mijin za su iya sasanta su, a yi ta rayuwa a haka. Wasu a haka ake sama da shekara 40, kuma har yanzu ba a daina irin wannan takun saƙa ba. Zo mu zauna, zo mu saɓa ɗin kenan. Amma kai kawai so kake yi kai ta iya shegen da ka ga dama ta zira ma ido, kai duk abin da za ka yi ta zira ma ido. Mace ce fa. Dan me yasa aka ce ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa? Ina miji gaba yake da mace? Sai tunda dai ka karar da haƙurinka a nan guraren, Allah ya sa mu dace. Shi auren ma ka tsana gaba ɗaya. Malam Garba kenan. Allah kai kulan da lafiya, amma za ka tana da maganar da na gaya ma. Kyau, hankalinka kwance fa kake yawo a motoci, kuɗi na shigo ma sai dai ka ba wasu. Za ka tafi inda kwata-kwata ma yanda ka san a ɗauki dutse ne a jefa a daji, ba a san inda ya faɗa ba. To in ka koma can haka ne, ba ta kai ake ba kawai. Amma a Najeriya duk inda ake taro na wasu sanannun fiskoki,